أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu kuma da sake saduwa a wannan shirin namu na kisoshi daga bakin ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a inda cikin shirin muke kawo muku kisoshi daban-daban wanda annabin rahama ya kissanta ma wannan al'umma, kuma domin wannan kisoshin su zama abin lura da wa'azi da darussa ga wannan al'umma tashi. Yau ma kamar kullum muna tare da wata sabon kissa, kisar da Sayyidina Abu Huraira ya ruwaito da hadisi. Wannan hadisi ingantacce ne, Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi a cikin Silsilatu Ahadisu Sahiha. Sayyidina Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutane biyu daga ƙabilar Bani Isra'il. Wa'annan mutanen guda biyu waton suka yi ƙawance saboda Allah, ‘yan uwantaka saboda Allah, a koda yaushe suna tare, su haɗu saboda Allah, su rabu saboda Allah. Sai dai aikinsu ba ɗaya ba. Ɗaya daga cikinsu mutumin kirki ne, a koda yaushe yana kiyaye haƙoƙin Allah, ba ya saɓa ma Allah, gwargwado yana kiyaye haƙoƙin da Allah ya aza mashi na ibada da halaye da sauransu. Shi kuma guda akasin wannan, sun koyan wannan, shi kuma a koda yaushe yana saba ma Allah maɗaukakin sarki. Dama abin da ake so ga 'yan uwantaka shine ya kasance akwai nasiha tsakanin juna, akwai gaya ma juna gaskiya. Haka ko aka yi, wannan bawan Allah salihi sai ya kasance duk lokacin da ya ga wannan ɗan uwan nashi ya aikata ba daidai ba, sai ya mashi wa'azi, cewa ne ka ji tsoron Allah, ka ba aikata haka, ka bai fafaye mai zunubi, da sauran maganganun da yake gaya mashi. Amma wancan wanda ke aikata zunubi, shaidan ya sha kan shi, kamar baya yi. Dama haka halin zunubi yake. In ya zama baki na zunubi, zunubi ya zauna a zuciyar mutum, sai kuma in Allah ya taro shi. Kai, a wata rana da ya zo yana mashi wa'azi, sai wannan yake cewa, mai zunubi yake cewa, shin an aiko ka manzo ne a kaina? An aiko ka mai sa ido a kaina? Ka rabu da ni da Ubangiji na, ba ruwanka, ba kai nake wa zunubi ba. Da sauran irin maganganun da masu aikata asha suke faɗa. Shi kuma wannan yana ganin girman wannan maganar da ɗan uwan shi ya faɗa, sai ya fusata. To ana son a koda yaushe fushi, mutum ya fushi, ya zama fushi ɗin yana da matsaya, yana da ma'ana. Sai ya ce, to wallahi Allah ba zai gafarta maka ba, na har kana zunubi kuma ka ce a rabu da kai da Ubangijinka, kuma ni matsayin manzo nake, da sauran maganganun da kake faɗa. To kun ji abin da wannan mutum ya faɗa. Wannan magana da ya faɗa da ya kamata ya faɗe ta, magana ce da Allah yake so. Aka ce lokacin da Allah karɓi rayuwarsa su duka, sai Allah ya tambayi wannan wanda ke wa'azi, wanda ke aikin kirki, yake cewa, wane, a wannan da kake wa ɗan uwanka da kake wa magana cewa Allah ba zai gafarta mashi ba, shin Ka yi tsinkaye akan gaibi na cewa ka san gaibi cewa ni ba zan gafarta mashi ba, ko kana shiga tsakanina da ni da bawana? Don haka Allah maɗaukakin sarki ce ni na yi fushi da kai, shi kuma na yafe mashi je aljanna. Allahu akbar. Yaf'alu Allahu ma yasha. Allah yana aikata abin da ya so, ba wanda ya isa ya shiga tsakanin Allah da bawan shi. Kun ga kamar kissan mu wadda ta gabata ta wadda ya kashe mutum 99, sai ga wani mai bauta ya ce mashi a Allah bai gafarta mashi. Don haka shi kan bawa duk aikin da yake yi tsakanin shi da Ubangiji ne, kai dai kan kai mashi nasiha, in ya ji tsoron Allah ya dawo, in ba haka ba ka ci gaba da addu'a, ka nace kamar da annabawa suka yi, ba su yi fushi ba, a ƙarshe suka samu nasara wajen mutane. To jama'a, wannan ita ce kissan mu ta Bani Isra'il, wa'annan mutane biyu daga ƙabilar Bani Isra'il. To darussa kenan daga wannan kissa jama'a za mu ci a yanzu. Tashin farko, abu na farko za mu iya fahimtar cewa shi soyayya saboda Allah abu ne wanda musulunci ya ƙarfafa abin da musulunci yake so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ba ku shiga aljanna sai kun imani, ba kun imani sai kun so juna. Shi in gaya muku abin da idan kuka aikata shi za ku so juna, ku watsa sallama tsakaninku. Ashe soyayya saboda Allah da ƙiyayya saboda Allah ƙa'ida ce ta shari'a, principle ne na shari'a, matsaya ce ta shari'a, abin da musulunci ya tsaye a kai ne. Wata rana Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ke cewa wani bawan Allah ya tafi ziyartar ɗan uwan shi a wata unguwa, sai Allah aiko da mala'iki. Wannan mala'ika ya ce mashi, wani ina za ka? Ya ce zan je ne domin in duba ɗan uwana in ziyarce shi saboda Allah. Sai ya ce haka ne gaskiya saboda Allah? Ya ce lalle saboda haka. Ya ce ba wata sana'a da kuke ka je ku yi bita tsakaninku? Ya ce wallahi babu komai tsakaninku, sai dai saboda Allah ne ke son shi. Mala'ikan ya ce to ina gaya maka cewa Allah ya gafarta maka. Don haka soyayya don Allah da ƙiyayya duka principle ne na shari'a. A Sheikh Abdurrahman Al-Akhdari mai kitabu Al-Akhdari yake cewa wajibi ne mutum ya zama an yuhibbal mar'a lillahi wa an yabghudahu lillah, ya so shi saboda Allah kuma ya ƙi shi saboda Allah. Ya kake so mutum saboda Allah? Saboda yana biyayya ga Allah, waliyin Allah ne, masoyin Allah ne, yana tsoron Allah. Saboda me zaka ƙiyayya da shi? Ba don wani abu na duniya ba, saboda dai yana maƙiyin Allah, yana fidda ƙiyayya shi da Allah fili da fili, sai ka ƙi shi. Don haka mun ji wa'annan 'yan uwan juna ne suna soyayya saboda Allah, wanda shi ne wannan soyayya ta karanta a zamanin wannan. Ya zama soyayya ce saboda Allah ba don wani abin duniya ba. Ka so shi don malami ne, malami kuma mai gwargwadon aikata abin da yake wa'azi a kai, abin da yake karanta su a kai. Ka so shi saboda mai kuɗi ne, kuma ba wai saboda yana mai kuɗi ba kawai, a'a, saboda wannan kuɗin nashi yana amfani da su domin ɗaukaka addinin Allah, ba wai a'a kawai dan yana mai kuɗi ba. Ka so shi saboda ya kasance mai aiki ne. Wani irin aiki? Aiki na taimaka ma al'umma. Duk inda taimako ya zo na al'umma, shi kan baya da kuɗi kuma baya da ilimi, amma duk aiki na sa kai yana za ka gan shi a wurin. Ka so shi saboda wannan. To in ya zama ma'auninmu wannan soyayya saboda Allah, ƙiyayya saboda Allah, za mu samu babban rabo, wanda ɗaya daga cikin sanadiya ne na shiga ɗan adam aljanna. Haka mai ƙoƙari wannan al'amarin mu riƙe shi. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce wani sahabi da ya ce mashi yana son wani, sai yake cewa ka gaya mashi? Ya ce a'a. Ya ce je ka gaya mashi. Ka gani? Malamai suka ce saboda muhimmancin soyayya saboda Allah, ya zama Idan ka wa mutum aiki ake son ka gaya mashi. Da yawa idan ka wa mutum taimako ko wani taimako, ba lalle ba ne sai ya sani. Kana iya ka ga mutum yana cikin wahala, ka ba da wani taimako a bashi, ba sai ya san kai ba ne. Ka gina burtsatse a unguwa don mutane su amfana, ba sai kowa ya san kai ba ne, ka ɓoye aikinka. Amma ita soyayya da juna, Annabi ya ce duk wanda yake son mutum saboda Allah ya gaya mashi. Allahu akbar. Mun gani, wanne yana cikin ayyukan da ake son lalle mutum kada shi ɓoye su, shi bayyanar da su, saboda matuƙan mahimmanci da ita soyayya take da shi saboda Allah. Don haka soyayya, kamar da muka ce, saboda Allah tana ɗaya daga cikin dalilan da suke a sa mutum ya samu wato rahama Allah a gobe kiyama, wanda suna cikin waɗanda Allah zai wa inuwa. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa cikin hadisul kudusi, almutahabbuna fiyya, masu soyayya saboda ni, fi zillin yawma la zilla illa zilla, suna cikin inuwa ranar da babu inuwa sai inuwa Allah Maɗaukakin sarki. Don haka ɗan uwa, wannan abu ne wanda ya kamata lalle mu ɗauki darasi daga wannan hadisai da kuma sauran ayoyi da hadisai na manzon rahama, annabi tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu na biyu a cikin wannan kissa, ya nuna mana cewa duk soyayyar da kake da mutum ya kasance soyayya ce wadda kana iya faɗa mashi gaskiya. Kada son da kake wa mutum, sawa'an abokinka, sawa'an ƙawarki, sawa'an matarka, sawa'an mijinki, sawa'an 'ya'yanka, sawa'an mahaifinka, ka ɓoye mashi gaskiya. Annabi nasiha, addini nasiha ce. Don haka addini nasiha ce ta ina? Lillahi wa rasuli wal ammatul muslimina wa ammatihim. Addini nasiha ce ga Allah, ga manzon shi, ga shugabannin al'umma da kuma gama garinsu, ga kowa da kowa. Don haka shi isar da saƙo ba sai kana da ilimi ba. Kowa ya san daidai, kowa ya san abin da ba daidai ba. Duk lokacin da mutum ya saba ma Allah, ka yi ƙoƙari ka fahimtar da shi. Sai dai mu sani cewa a shi fahimtar da mutum dole ka bi hanyoyi wa'inda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Ka yi kira zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima da kuma wa'azi mai kyawu. Don haka ba da mutum yayi ba za ka taso mashi da rigima da rashin natsuwa da tashin hankali, wanda wannan da wahala ya ɗauki wannan gaskiyar da kake son ka nuna mashi. Ka bi hanyoyi da ka san kai ma da a ce kai ne kake a matsayin shi, kai ma irin wannan hanyoyin kake son a bi maka. Don haka mu duba hanyoyin da Annabi Nuhu, shugaban masu da'awa, ɗaya daga cikin ulul azmi mina rusul, Annabi Nuhu, irin yadda ya fama da mutanen shi, irin haƙurin da ya yi. Mu ga irin Annabi Shu'aibu, mu duba irin Annabi Zakariya, irin Annabi Isa alaihi salam. Duka muka karanta Alkur'ani za mu ga irin yadda hikimomi da hanyoyi da irin yadda aka gasa musu magana da irin yadda aka zage su, amma duk bai sa suka husata ba. Saboda me? Muradin su shine mutum ya fahimci gaskiya. Mu duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin maganganun da ake gaya mashi, amma me ya ce? Yace Allah ji kan annabin rahama Annabi Musa, an cutar da shi fiye da ni haka, amma yayi haƙuri ya kanne. Don haka jama'a, a ko da yaushe idan abu ya faru kana son kai nasiha, wannan nasiha ɗin ka bi hanya wadda ta dace ta hikima. Wani lokaci ma ba kai ma za ka biyo hanyar ba, ƙila wanda wannan bawan Allah yake jin nauyi, wanda yake jin maganar shi, ta hanyar za ka biyo a sanya da za a yi a raba shi da wannan mugunyar ɗabi'a, kamar da wannan bawan Allah ya yi ƙoƙarin a nuna ma ɗan uwan shi. Abu na uku a wannan kissa, wato darasi na uku.
Shine a ko da yaushe idan za ka bi, kamar da muka ce, duk hikima da ka bi, duk wahala da ka bi da mutum, kada ka yanke ƙauna. Yanke ƙauna wannan yana cikin abubuwan da ko su wasu daga cikin manzanni, saboda shi ɗan adam ajizi ne. Ɗan adam duk yadda yake, wannan zaman shi na ɗan adam yana nan a cikin jikin shi, yana cikin tsakanin jini da tsoka na shi. Mu duba shekarun da Annabi Nuhu alaihi salam ya ɗauka, shekara 950, dubu babu shekara 50 yana da'awa. Amma a ƙarshe, saboda ya ɗebe ɗan maha, ya ɗebe tsammani na cewa za su tuba, sai ya ce, Allah ce, wa qala Nuhu rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Har inda Annabi Nuhu ya ɗebe ƙauna yake cewa, rabbi la tazar, qala Nuhu rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka, yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Rabbi ghfirli wa liwalidayya. Wannan inda ɗebe ƙauna take ta Annabi Nuhu, inda ya ce dukkan su yanzu kan ya Allah na ɗebe ƙauna, shekara 950, kowane su kafiri ma zai abin su dai ba su tuba, sannan wanda za su haifa dukkan su kafirai ne. Don haka ya Allah a tsaye da kafircin daga nan. Kun gani? Mu duba Annabi Yunus alaihi salam, da ya fushi da jama'a shi, ya ɗebe ƙaunar ba za su musulunta ba, sai ya fushi ya bar su ya shiga jirgi. Kafin Allah ya faɗa mashi cewa lalle na yanke cewa ba za su tuba ba, sai Allah ya kama shi da wannan laifin, yasa kifi ya haɗe shi. Mun gani? Don haka ashe ɗebe ƙauna ba na mutum ba ne. Shi abin da ake so ka yi da'awa. Duk da'awar da za ka yi, sai Allah ya so mutum zai tuba. In Allah bai so ba, aikin banza ne. Don haka kai dai kana da ladar da ka yi aiki, amma shi soyayya ta Allah, Allah ya so mutum da tsira, abin nan a ya tuba, wannan na Allah ne. Don haka jama'a, abin da ke so in faɗa a nan a wannan nukta ɗin ta uku shine ku dai i'malu fa sayarallahu a'malakum. Ku yi aiki, Allah zai ga aikinka. Kana da ladar da'awar da ka yi, amma shari'a ga Allah Maɗaukakin Sarki take. A haka shi bawan Allah nan, bayan ya wahala da wannan ɗan uwan shi, sai can kash irin so da ɗan adam yake yi, sai ya ce Allah ba zai gafarta maka ba. To nan kuskuren yake. Duk yadda ka yi ƙoƙari, ka bar al'amari yana wajen Allah. Alqulubu biyadillahi yuqallibuha kaifa yasha. Abin nan zukata a hannun Allah suke, sai jujjuya su yadda ya so. In gani? Yukhrijul hayya min al-mayyiti wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Don haka sai ya faɗi wannan magana, wadda wannan magana kuskure ce. Kun ga me ya faru? Da Allah tashi nuna mashi kuskure ne, da ya karɓi rayuwarsu, sai ya yi musu hukunci gabansu. Wani, me yasa kace ba zan gafarta ma wannan ba? Kai ke gafara? Gafara a hannunka take? Ka san gaibu? Ba ka sani ba. To don haka duk ƙoƙarin da muke yi, kada ƙoƙarin nan da wahala da effort da muka saka ya sa mu faɗi wata magana wadda za ta kasance daga hushin Allah Maɗaukakin Sarki. ‘Yan uwa, mu kula da wannan nukɗa, nukɗa ce mai matuƙar muhimmanci. Abu na huɗu a cikin wannan ƙissa ta wannan bayan Allah guda biyu waɗanda Allah ya tada domin shi hujja da wannan wanda ya ce Allah ba zai gafarta mashi ba, shine ya nuna mana cewa game da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a gobe kiyama Allah zai tada wani ya ce, wani, ranar a duniya ka aikata kaza, ka aikata kaza, ce Allah na aikata. Ka yi kaza, ka yi kaza, ce Allah na yi. Nan mutum ba zai iya wa Allah ba ƙarya ba. A ƙarshe sai Allah ce, a can duniya na gafarta maka, kuma a nan, a can duniya na rufa maka asiri, kuma a nan lahira na gafarta maka, ka je aljanna. Annabi ya ce Allah yana yin wannan, amma illal mujahara, sai masu mi, sai masu bayyanawa, wanda suke bayyana su ce sun yi kaza, sun yi kaza. To don haka wannan kun ga yadda Allah ya mashi, lokacin da Allah ya tada shi, ya yi zaton cewa shi ma ba zai samu rahama ba, sai ga shi ya samu rahama Allah Maɗaukakin Sarki. Shi kuma wanda yake gani yana da wani matsayi a wajen Allah, shi kuma ashe a kowa ya sani cewa ibadarka, kamar da muka ce, ba ta nuna, ba ta shigar da kai aljanna sai da rahama Allah. Shi wannan ai daidai da rahama Allah. Shi kuma wance yana ganin a'a, aikin shi na da'awa na yau da kullum su za su shigar da shi aljanna. Ashe al'amarin, yan uwa, ba haka al'amari yake ba. Ba haka a koda yaushe mu riƙa tunani na cewa ya Allah, ka datar da mu da rahama, kada mu yi ganganci da al'amarin duniya ga al'amari na shari'a. Yan uwa, abu na biyar a cikin wannan kissa tamu ta wannan bawan Allah shine rashin sanin gaibu. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Kada kai iddi'a'in gaibi, abin da yake fake, abin da zai faru, abin da zai faru a wajen Allah shike. Idan kai iddi'a'in gaibi, to Allah Maɗaukakin Sarki zai kama haka. Dan Allah ya gaya mana cewa wa indahu mafatihul gaibi la ya'lamuha illa hu. Allah mabuɗayan gaibi a wajen Allah suke, babu wanda ya san su sai shi, shi Allah Maɗaukakin Sarki. Babu wanda ya san gaibi sai Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan gaibi, sanin abin da zai faru gobe, abin da yake cikin cikin mace, na cewa in an haife shi ɗan aljanna ne ko ɗan wuta, matsayaci ne ko talaka zai zama ko mai kuɗi ne, malami ne ko jahili, wallahi wannan duka ga hannun Allah Maɗaukakin Sarki yake. Saukar ruwa, cewa ruwa za su sauka a wuri kaza, in sun sauka za su yi ɓanna ko ba za su yi ɓanna ba, yadda albarkarsu take, wannan sai Allah. Waɗanda suke faɗa cewa ko su abin da suke faɗa, ko yi abin nan expecting ɗin tsammanin ruwa a lokaci kaza da kaza, amma haƙiƙanin saukar da ruwa yana hannun Allah, albarkarsu yana wajen Allah. So da yawa za ka je wannan masu hasashen su ce za a yi ruwa, da Allah ya ga dama sai ya mi, sai ya ɓoye abin shi, sai ya riƙe abin shi, ruwan ba zai sauka ba. Ko kuma Allah ya ɓoye abin da suke gani na ilimi, ilimi ne, sai me, sai ya zama ba su ma yi wannan hasashen ba, sun duba ba su ga komai ba, kuma sai Allah ya nuna musu iyawar shi da cewa shi yake da ilimin gaibi, sai Allah ya saukar da ruwa ba tare da sanin kowa ba. Yan uwa, don haka a ko da yaushe ana son mutum ya maida ilimin al'amari wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Kada ka yi gaugawa, kada ka shige ma Allah gaba, kada ka ce ka san wani abu. In kai haka sai Allah, saboda ka yi tarayya ilimi da Allah, sai Allah ya kama ka. Haka yan uwa, shi sanin gaibi Allah kawai ya bar maka shi. Wayanda suke yin tsafi da sihiri a ce sun san abin da zai faru, irin bokaye, wayanda duka kafirai ne. Allah yana yi musu wato istidraji, kiwon ragon layya. Idan duk lokacin da Allah ya so ya kama su, sai kuma Allah ya kama su, ba wanda ya isa ya hana. Yan uwa, a cikin wannan kissa har yau darasinmu da nake son mu cikata da shi a wannan kissa ta wa'annan mutanen biyu da suka yi soyayya saboda Allah, kuma a ƙarshe dai ga abin da ya faru tsakaninsu shine, yan uwa, a koda yaushe a zamantakewa tamu ta yau da kullum, ya zama soyayyanmu mun yi ta ya zama tana da limit. Kada ya zama soyayya ta zama babu limit gare ta, ba wato babu matsaya. Ba kamar ya babu matsaya shine ya zama mutum idon shi ya rufe ga soyayya ta mutum, kamar da muka ambata a farko, ya zama ba ya faɗa mashi gaskiya. Wannan bawan Allah ya gaya mashi gaskiya, ya faɗa ma abokin shi gaskiya, ya zama soyayya ce, amma a ƙarshe ya yi kuskure. Wannan shine zai kai mu ga wannan nukta ɗin. Ba duk wanda ya niyya alkhairi zai iya samun shi ba. Kana iya daga farko ka fara aiki, a ƙarshe ka ɓata al'amarinka. Don haka a koda yaushe abin da ake nuhi ake so shine ƙarshe, ƙarshen ka ya zama na ƙwarai. Don haka kada mu yi rigima, kada mu Ruɗu da al'amarinmu. Ko da yaushe dai mu yi ƙoƙari mu ga ƙarshe ya yi kyau, ɗan uwa musulmi. Wannan kissa kenan ta wannan bayan Allah guda biyu da muka ji sun haɗu da sun yi soyayya saboda Allah, kuma ga yadda al'amari ya kaya musu. Nan za mu dakata, mu haɗu kissa ta gaba. A fatar Allah sa darussan da muka ji su yi mana amfani. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.